Sai spyware. Shi wannan spyware ɗin nan, shi matsalar shi ba wai virus ba ne da yake cutar da systems. Kun ga misali kamar virus, mun yi magana, akwai mai attacking din boot sector ko akwai mai canza files, akwai mai ɓoye kan shi, akwai mai abubuwa ko. Shi ba haka yake ba. Shi spy ne. Shi yana kwasan information ne a sirrance ba tare da wanda yake da system ɗin ma ya san cewa akwai wani munafiki a cikin system ɗinka. Wato shi munafikin informer ne, ba ma ka sanin yana wurin. So da haka abin da yake shine zai kwashi bayananka. Shi abin da yake yi, yana stealing ɗin sensitive data ne, including password and browsing habits. Wato idan akwai spyware akan system ɗinka, abin da yake yi shine zai dinga satan wato sensitive information. Da ya ga an sa katin banki, zai ɗauka. Da ya ga an yi kaza, zai yi kaza. Da an ga an yi kaza. Sannan yana harka da browser ɗinka. Lokacin da ya sa akan internet kake yawan amfani, zai yi wannan abu. Daga cikin wanda aka fi samun labarin shi shine keylogger. Keylogger yana zuwa kusan yana zuwa akan duk wani file da muke downloading na neman arhar banza. Shi me yake yi? Shi abin da yake yi, duk key ɗin da ake typing a jikin kwamfuta ɗinka yana recording ɗin shi. Zai ta yi recording ɗin shi, kai ta typing ɗinka. Duk ran da ya ji internet, zai fita ya je kai ma wanda ya kirkire, zai kai mai labari cewa rana kaza system mai IP kaza ta hau browser iri kaza, ta buɗe website iri kaza, ta rubuta username iri kaza da password iri kaza. Shi yasa a karatunmu na gobe, in Allah ya da, zami magana akan yadda ake buƙatan password manager, mahimmancin password manager wanda zai sa once ka rubuta password, shikenan system ɗinka ne zai dinga sa password ɗin da kanshi. Saboda haka ba wani abun da za a yi typing, kawai software ne zai rubuta password ɗin. Saboda haka in ma da keylogger a cikin system ɗinka, insha Allah ya wani ɗinka. Sai adware. Shi kuma matsalan adware ɗin nan, shi kuma zai dinga turo maka tallaka ne. Shi masu wannan kawai za su ga target ɗin system ɗin da in dai ka shiga site ɗin kai downloading ɗin shi baka sani ba, zai dinga buɗe maka advert na banza da na wofi, talla, ya hana system ɗinka aiki. A cikin satin nan ma akwai wani wanda cikin sat last week wanda muka samu wannan problem da system ɗin shi a cikin ɗalibanmu na nan gurin, wanda kai ne ko? Yawwa, to ka ji abin da ya shigo cikin system ɗinka. Shine misalin adware. Shi ban Allah ya yarda za mu yi bayani akan practically fa. Karatun da muke son za mu yi practically ne, yanda mutum zai yi ya iya in ya samu wannan abin ya iya ga abin da ya kamata yi domin ya doda wannan abu, insha Allah. Shine bayani akan shi spyware. Spyware iri nawa muke da su? Muna da spyware iri uku ne. Akwai keylogger, wanda yana stealing din login da credentials mutum ne. Akwai adware, wanda shi abin da yake yana fito maka da unwanted ads ne. Sai kuma abin da muke cewa tracking cookies, shi kuma abin da yake yana monitoring din activities mutane online. Duka waɗannan ba wanda zai cutar da system ɗinka. System ɗinka lafiya lau, za ta tashi lafiya lau, speed ɗinta ba zai canza ba, komai ba zai canza ba, kuma zai dinga replicating kanshi ba. Amma akwai munafiki a ƙarshen ƙasa yana satan maka bayanai.